Tun farkon duniya ɗan adam yake nazartar rayuwa, yaushe wannan duniyar ta faru. Iya ƙoƙarinsa abin da yake so ya sani, daga ina yake, wa ya ajiye shi a wannan duniyar, kuma ina za mu. Zamanunnuka da yawa sun shuɗe, halittu na tambayar kansu, meye manufar wannan rayuwar? Mutane da yawa sun ɓata lokaci, sun bincike iri-iri, tunani iri-iri ya bayyana, amma har yau wasu sun gaza gurin fahimtar ya al'amarin yake. Shekara 1400 da suka gabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya turo Annabi alaihi salamu da cikakkun bayanai da manyan hujjoji da za su gamsar da zukatan dukkanin halittu da ke wannan alam su samu amsar wannan tambaya da zamanannukan magabata suka shuɗe ba tare da sun samu amsoshin tambayoyin ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. Wannan ayoyi suna cikin sura ta 96 a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah yake cewa: Iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangiji wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, wanda ya halicci ɗan adam, ya halicci mutum daga alaq. Iqra wa rabbukal akram, kai karatu domin Ubangijinka mai karamci ne.
Wannan bayani da kuka ji, wannan aya da ɗan uwa ya karanta, akwai wani mutum Bature ne wanda yake profesa ne a University of Toronto wanda ake kira Professor Keith Elmore. Ya yi bincike ta hanyar ilimi na kimiyya da fasaha, wanda bincikensa ya sa shi gaggawar gasgata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ya gasgata manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wato bayanan da ya yi a lokacin da Annabi Muhammad ya rayu, ya rayu ne a Arabian Desert, Sahara ta Arabia. Babu kwamfuta, babu wani gilasai irin kaya da ake awo na lab. Amma ya aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wahayinsa ya ce wai ɗa a cikin mahaifiyarsa ya kira shi da wannan suna na alaƙa? Wannan kalma ta alaƙa, Larabawa suna ɗaukanta da suna kamar wani guri da jini ya taru. Suna ɗaukanta da fassarar kamar lit matsatsaku kenan. In ka san matsatsaku, wata tsutsa da ka fasa ta jini ce ita. To in ka kalli ɗa sanda ya tashi daga sperm ya fara komawa gudan jini, yanda matsatsaku take haka yake. Shi abin da ya bashi mamaki, ya aka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba telescope, ba magnifying glass, ya aka ya san haka ake halitta a cikin mahaifa? Ya ce babu shakka iliminsa ne wannan da kwakwa da kwakwaf ya gaya masa cewar in ba wanda ya halicci ɗan adam da hannunsa ba ne ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga yadda ɗa yake rayuwa a cikin ciki, ta ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sani? Wani abin burgewa a cikin Alƙur'ani da ayoyin ma da suka ce ɗan adam ɗin a cikin uwa yana rayuwa ne fi zulumatin salas, a cikin duhu uku. Ma'ana wata leda ce kamar balan-balan, akwai ruwa a cikinta, bayanta ga wata ga ruwa. An ba wa ɗan adam wata protected layer guda uku a cikin mahaifa ta uwa. To duk Ƙur'ani ya faɗi wannan, su kuma bincikensu ya tabbatar da haka. Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya fara da bayani ne akan halittar ɗan adam tun daga matakin da doktoci na embryology suke kira spermatozoa, wato fitar sperm daga jikin ɗa namiji zuwa cikin mahaifan mace. Bayanin Allah ya fara shi ne a cikin Suratul Muminun, surar da take da namba ta 23, a aya ta 12, tun daga inda yake cewa: Walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin.
Allah ya ba da bayanai dalla-dalla warara in great details a cikin wa'annan ayoyi, aya ta 12 har zuwa aya ta 14, inda Allah ya rufe bayanan da fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Annabi kuma ya zo ya tafsirin bayanan a cikin hadisi, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza, kwana 40 kaza. Baturen nan ya ce, "Wow!" Ya ce yana daga abin mamaki yanda a cikin kalmomin da za a buga misali da su na kasancewa ɗa a cikin ciki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yaya a wannan zamanin ya iya choosing wannan kalma ta alaƙa, ta yaya iya zaɓarta ya ba wa duniya misali da ita, bayan kuma har yau ba wani abu da za ka iya misalin da shi ya yi taliyin da wannan yanda ɗa yake matsayin matsatsaku da ya fice wannan kalma ta alaƙa ɗin. Ice ai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma ya fi zama standard, dan Annabi kowane mataki har zuwa matakai taran nan ya musu suna, ya ce su kwa sai dai su ce stage 1, stage kaza. To ya aka in ba wanda ya halicci ɗan adam ne sanar da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ta yaya a capacity na ɗan adam irin namu zai iya ba wa duniya wannan ilimin? Ko a yau wannan ilimin ba zai faɗi da ka ba, ballantana shekara 1440 da suka gabata. Ɗan uwa zaga, ɗan uwa kewaya hagu da damanka, yamma da gabashin duniya, wani addini ne a cikin littafin da addinin yake koyarwa ya zo da irin waɗannan gunduma-gunduman mu'jizozin in ba littafin da Allah ya danƙawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Wannan abin alfahari ne, yana daga abin da yake sawa waɗanda ba musulmai ba suke gaggawa shigowa musulunci, domin shi kaɗai ne addinin da yake da amsoshin tambayoyin halittu baki ɗaya.